أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 20 ga watan 12 shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Rabi'u Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan san ɗan uwa musulmi. To shi gaba da karatun Alƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha, muna nan a cikin suratul Nisa'i, an ce aya ta 103 ne ko za a tashi. Menene Allah ya ce, Malam Idrisu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا في ابتغاء القوم، إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون، وترجون من الله ما لا يرجون، وكان الله عليما حكيما.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo kan sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda aka yi bayani yadda za su yi sallah a wajen yaƙin su da kuma wuraren da ake jin tsoro, duk Allah ya faɗi yadda za a yi sallah. Daga nan ya ce to kar a ajiye makamai sai don ɗan larura guda biyu da Allah ya faɗe ta. Daga nan ya idan qadaytum salata, shakka ba shakka. Ban ƙarisa ta ba. Karanta wa idza qadaytum salata.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Na'am.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Da fasaran ta bajiya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza qadaytumus salata, idan kun gama sallar ku a irin wannan hali da Allah ya koya muku yadda za ku yi sallar yaki da sallar tsoro. Fadhkurullaha, to ku ambaci Allah, qiyaman kuna tsaye ne, wa qu'udan ko kuna zaune, wa ala junubikum ko kuma kuna kwance a cikin haƙarƙarin ku. A nan ko kuna cikin irin rami da ake tonawa na yaƙin nan, to ba za a daina ba. Ko kuna zaune ko kuna kwance, duk a halin da Allah ya same ku dai a lokacin za ku masa ibada. In ba kun gama sallan a haka, to sannan su ku ta subhanallahi walhamdulillahi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idza ma'anantum, to idan kuka samu natsuwa, jama'a kun ji sharadi ya cire. Dama an ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Hakan da za ku yi a sallan in kun ji tsoron kafirai za su fitine ku, shine za ku yi ƙasar ku rage sallah. Allah ya ce fa idza ma'anantum, idan kuka natsi yanzu, yanzu babu kafirai da za su ba ku tsoro, komai lafiya, ƙasa tana tafiya lafiya. To fa aqimus salata, ai ma'ana fa atimmus salata, ku cika sallah ka hay'atiha, kamar yadda kamannin ta yake. Inda aka ce a rage, to sai ku dawo da shi. Inda ake tafiya ana sallah, yanzu za a yi sallah ana tsaye, natsuwa ta dawo, ku yi sallah yadda kuke yin ta da, babu tsoro, babu firgici. Yanzu shine Allah ya ce fa idza ma'anantum, natsuwa ta zo, wannan sharaɗi ya cire yanzu. Idan ba tsoro ba, ba za ka yi ƙasaru ba. Amma in tsoro ya zo, ko a cikin garin ku ne, ka yi ƙasaru halal ne. Kamar yadda ake firgita mutane a kore su a garin duka gaba ɗaya ɗin nan, to ƙasaru ta shiga, ƙasaru ta shiga. Kowa ya sallah, ya rage sallah, ya gudu ya tsira da ransa. Dama abin da Allah yake faɗa kenan. Don haka ko a garin ku ne wannan firgici ya zo, to kai ƙasaru, ƙasaru ta kama kawai. Ka yi ta kamar wurin, ‘yan uwa musulmi. Don haka kun ji yadda abubuwa suke tafiya. Amma fa idza ma'anantum, idan kuka samu natsuwa yanzu babu irin wannan tsoron Allah, babu irin wannan firgici ba, to fa aqimus salata, ai fa atimmus salata, ku cika sallah.
Inna salata, lalle ita sallah, dalilin da Allah ya ce ko ana cikin yaƙi sai an yi ta, ko ana tafiya a ƙafa, ko ana kan abun hawa, kanat ta kasance alal mu'minina, akan mumini wanda ya ce shi musulmi ne ya yarda, to ta zama kitaban wajiban mafaruban alaihi, ta zama rubutaccen doka mai ƙarfi, ta zama farilla a kansa, ta zama wajibi. Amma kai baka ce kai ba musulmi ba, ba ta wajaba maka ba, shi ke magana ta ƙare. Amma in dai kace kai musulmi ne ka yarda mumini, to daga nan sallah ta wajaba a kanka. Kuma bayan ta zama kitaban shine wajibi mafuruba, wanda aka farlanta maka ita, kowace sallah dole sai ka yi. Amma in ka ce kai ba musulmi ba, to magana ta ƙare, wannan doka ba ta kanka. Yace inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kuma wanda aka mata lokaci, ba wai sai da kaga dama za ka yi ta ba, ba wai ka ɗauki wata sallah ka daska da wata sallah lokacin ta bai ba, a'a. Allah ya ce kanat alal mu'minina kitaban mawquta, wanda aka mata lokaci aka yanka mata. Sallar isha'i za ka yi ta, Allah ya ce min ba'di salatil, sallar alfijir za ka yi min qabli salatil fajri, sallar azhar za ka yi ta hina tad'una siyabakum min az-zahirati, ai ita ce sallah aqimis salata li duluki shamsi, daga karkatar rana daga kokuwan sama, ita ce zahira, mustaqu min az-zuhuri kenan. Wato daga nan shikenan sai ku sallar azhar. Sallar la'asar qabla ghurubiha, kafin gab ta faɗi ku yi, kar ku bar sai ta yi ja, kafin faɗuwar rana ku tsaya ku yi sallah. Kun ji, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, min qabli, menene, wa qabla ghurubiha, min qabla tulu'i shamsi, ko aya take haɗe ko qabla tulu'i shamsi, kafin huduwar rana. Wace sallah ce ta dawo? Qabla tulu'i shamsi, asubahi, wa qabla ghurubiha, kafin faɗuwar ta. Ku yi la'akari, ɗan uwa musulmi, haka Allah ya tsara mana wannan lokaci. Don haka da lokaci yayi kuma ka bari sai lokacin yayi sannan ka yi. Da zarar lokacin bai yi ba ka yi, to wannan ba san wanda ya saka ba. Kuma wanda ya saka aiki ga ƙa'idan musulunci, ga ƙa'idan al'ada, ga ƙa'idan kowaye ma, wanda ya saka aiki shi zai biya ka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ba zai yi wanda bai saka aiki ba ka je ka tsaya masa ka ce ya biya ka, ba ka da adalci. Don haka duk wanda ya saka aiki ka yi, to fa ƙa'ida shi zai biya ka. Ko a kiyaman ma, in yana da abun da zai biya ka sai ya biya ka, in ba shi da shi ku yi zubar gado a san inda za a tafi. Eh, ƙwarai da gaske. To Allah zai karɓi shirka ne? Allah zai haɗa wani abu da wani? Bai haɗa da shi a duniya ba ma sai a kiyama zai haɗa? Wani ne ya saka, ni ma Allah ga abun da na saka, kuma su haɗe. Allah zai ce to kai ne ka wanda ya biya ka. Shi Allah ya fi ƙarfin ya haɗa wani abu guda ɗaya da wani mutum. Wane mutum ne? To don haka kun ji yadda Allah yake tsara mana doka, in ka yi ta Allah tana zuwa kiyama zai biya ka, dama alƙawari ne da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan lokata Allah ya yanka mana a cikin Alƙur'ani, ya ce to lokacin za mu yi sallah, kana alal mu kitaban mawquta. To daga nan yake wala tahinu.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Ban manta ma muna yi wa Alhaji Shafi Jollo addu'a, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Ya kawo irin manyan dilan nan ga almajirai, babbar dila guda biyu a almajirai, kayan sanyi. Shi kuma Allah ya masa alahira. Eh, ƙwarai da gaske malam, Allah ya masa sakayya. Kuma sannan yana da aure ma ko? Aure yau ne? To ba ka duba, ni din ma na duba. Kayan kawai na duba ma na takardar alfarati. To, to za a duba gani wace rana ce. Kuma Allah zama da su lafiya, Allah ya bashi abun da zai ba cikin wahala ba. Allah ya masa sakamako. Duk wanda ya suturta wani, Allah ya suturta shi. Kuma Allah ya ƙara mana buɗe maka Alƙur'ani. Don haka bayan Allah ya ce wa sojojin Annabi, Ko ana sallah a riƙe kayan yaƙi, sannan a zauna a kan shiri, sannan in za su samu daman ajiyewa ma sai in lokacin da ruwa ya buge su jikinsu ya fara wani su tsaya su tsaftace, don ga jini ga komi. Sannan kuma in akwai wanda zazzaɓi ya kama su a duka ruwan nan, su ma su tsaya su ɗan huta dai a ɗan dai shirya. To daga nan Allah ya ce ku tashi, wala tahinu, kar ku yi rauni, fi ibtigha'il qaumi, wajen neman mutane kafirai nan da kuke yaƙi da su, ban da rauni, a warware a tafi. In takunu ta'lamuna, idan kun kasance in arnan sun sare ku, ta'lamuna, kuna jin raɗaɗi, zafi. Ta'lamin ta'lamuna mai alifi ne ba mai allikafa ba. Don haka daga alimun, daga azabun alimun ne aka samu wannan kalma. In takunu, in kun kasance arna sun sare ku, ku musulmi, ta'lamuna, kuna jin zafi da ɗarɗi, fa innahum ya'lamuna, ai su ma in kun sare su, ya'lamuna, suna jin zafi. To haka aje a gabza, kuna jin zafin saran su, suna jin zafin saran ku. Dama shine yaki. Kama ta'lamuna, kamar yadda ku kuke jin zafi, haka arnan suke jin zafi. Kuma ga shi ku in ma gamdakatar aka yi aka wajen yaƙin suka kashe ku, wa tarjuna min Allah, kuna ƙaunan wani abu babba daga wajen Allah, shine shiga aljanna. Ma la yarjuna, su abin da ba sa ƙaunansa. Ayo arna ya yarda ne ma mutuwa tashin neman wataƙila, balle a sami sakamako ɗan wuta ya tafi, ɗan aljanna ya tafi aljanna. To don haka sojojin annabi da dukkan sojojin musulmi kar a yi rauni wajen neman waɗanda suke abokan yaƙi masu son su hana addini. Sai ya ce wa kana Allah, ko Allah ya kasance aliman, ya san komai daga cikin halayen bayi, ya ce hakiman ko gwani ga tsara dokokinsa. To ya ce
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Inna anzalna ilaykal kitaba. Kaji Qur'ani ke. Lalle ya Rasulullahi, mu ɗin nan Allah anzalna ilaykal kitaba, mun saukar maka littafi. To menene dalilin saukar da wannan littafi zuwa gare ka ya Muhammadu? Allah sai ce litahkuma bil haqqi, da gaskiya, wa bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da Qur'ani, Qur'ani da gaskiya sauka, babu wasa. Don ce inna anzalna ilaykal kitaba, ya ce bil haqqi, mun saukar maka da wannan littafi da gaskiya, don ai gaskiya kuma don a tabbatar da gaskiya. To menene dalilin Allah ya ce litahkuma bainan nasi, don kai hukunci tsakanin mutane? Ashe in ba Qur'ani ba abin da annabi zai hukunta sallallahu alaihi wasallam, zai hukunci. To da ba kowa sai zama mai hukuncin ba kenan. Allah ya ce mun baka wannan alqur'ani litahkuma bainan nas, don kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, ko da abin da Allah ya gwada maka. Allah ya gwada wa annabi Muhammad Qur'ani, Allah ya gwada masa dokoki, ayi kaza a bar kaza a cikin alqur'ani. Yace to da abin da muka gwada maka nan da shi zaka yi hukunci. Kun ga da ba hali ya tsallake wannan abin da muka gwada maka shi, da shi za ka yi hukunci. Shine ga littafi, ga dokokin da aka gwada maka a ciki. Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce a bar kaza, Allah ya ce wanda ya kaza a masa kaza. Wannan dokoki su Allah ya gwada masa, sannan ya gwada masa suran littafin ya gani da ransa. Bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Kada a same ka kana kare mai ha'inci. Kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wala takun, kar ka kasance lil kha'inina khasima, mai kariya ga mai ha'inci annabi Muhammad. Jama'a kun ji, in ka san mutum bai da gaskiya to kar ka tsaya kare shi. Haka aka hana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ha'inci kar ka tsaya kana kare shi a cikin duniyar nan ya Rasulullahi. A cikin hukuncin da zaka yi na gaskiya kenan. Wastaghfirillah.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Wastaghfirillah, idan an same ka ya Rasulullahi ka taɓa kare wani marar gaskiya mai ha'inci, to wastaghfirillah, ka nemi gafarar Allah. Jama'a kun ji dai, ka nemi gafarar Allah ya Rasulullahi, kai istighfari zuwa gare mu Allah, in ji Allah ya faɗa wa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance gafura, mai yawan gafara ne, rahima, mai jin ƙayin bayi. Kowa ya istighfari ya tuba masa, to Allah zai gafarta masa kuma zai rufa masa asiri.
Sai ya ce,
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Wala tujadil, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kar a same ka kana jayayya, kana kare anil ladina yahtanuna anfusahum, kana kare waɗanda suke ha'intan kansu. A wani ɓangare kake ya Rasulullahi? Kana ɓangaren da kake kare masu ha'inci. Allah ya kar ka haka, annabi Muhammadu. Kaga wannan aikin lauyoyi duk ya shiga ko? Ko ba haka ba ne? Yawwa, aikin lauyoyi ya shiga. Zaka samu wasu lauyoyin in ba gaskiya ba sa shiga ma harka. Su ma daga cikin su, ko ba haka ba ne? Wasu kuma za su je, me ya faru? Ya ce a rikicin da yake kai na kaza, kaji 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 kaji, a akwai kuɗi a ƙasa. Ba shi ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda kuma zai tare ka, in ka so baka da gaskiya ka gaya ni abin da yake faruwa. In ka gama, ka gama, ka gama, ya ji abin naka ya shiga murɗiya, ya ce gaskiya ba zan tsaya maka ba. Ko wanda Allah ya zaɓa da wannan. Don haka haka abin yake tafiya. Allah ya ce wa manzon Allah, wala tujadil anil ladina yaqtanuna anfusahum, kar ka yi tsaya kana jayayya kana kare waɗanda suke ha'intan kansu. Inna Allah, ko da ka tsaya ka kare su, to da Allah ya ce maka inna Allah, lalle Allah la yuhibbu, baya son man kana, wanda ya kasance khawwanan fa'alan, yawan ha'inci. Allah baya son sa. Wanda Allah baya son sa, manzon Allah zai kare shi? Allah ya kare annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Me khawwanan wa asima, mai yawan laifi. Yaya khawwanan asima za a samu manzon Allah ya tsaya yana kare shi a filin duniya nan? Ba dai annabi Muhammadu ba. Allah ya Rasulullahi, kar kai haka. Sai ya ce,
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Duk waɗanda suke ha'intan kansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, suke yi wa Allah laifi ko mutane ‘yan uwansu, sanda za su yi, Allah ya ce ga halin da suke yi. Yastakhafuna minan nas, suna ɓoye wa mutane. Jama'a, ɓarawon ne sata sai ya ɓoye. In dai mai ɗaukan kaya a gida ne fa, ba maza na daji ba nake faɗa. A maza na daji ai ga dangana ake zuwa ko kawo ko ba tafi lahira. Eh, ba su to akwai su, ko ba haka ba ne? Amma da duk wani mai wata rashin gaskiya, ko wata iri ce ta saba wa Allah ne ko ta, yastakhafuna minan nas, sanda suke yi, Allah yake suna koyewa mutane kar su gansu. Wala yastakhafuna min Allah, to sanda suka koyewa mutane, an yadda mutane ba sa ganin su, amma wala yastakhafuna min Allah, ba sa koyewa Allah. Dalili, sanda za su tafka tafkan, wa huwa ma'ahum, yana tare da su. Babu yadda za ka tafi ba Allah wurinka. Babu yadda za ka kai aikin alheri ba Allah wurinka. Babu yadda za ka kai aikin banza ba Allah wurinka. Wa huwa ma'ahum, yana tare da su. Izi a lokacin da yubayyituna ma la yarda min alqawli, sadda suke zama suna hira ko suna kwana ko suna ini suna bayyana abin da ba Allah baya so na zantuttukan su. To Allah ba hali su koye masa ko na saba masa ko na wasu maganganun da Allah baya so a yi. To Allah ya ce lokacin da za su yi ba sa ɓoye wa Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce, kana Allahu ma ya'maluna, Allah ya kasance kaf abin da suke aikatawa muhiɗan, yana kewaye da shi. Babu wani mai aiki wanda zai yi aiki ko mai magana wanda zai yi magana ya fita daga ilimin Allah. Eh, ko ba haka ba ne? Ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Abin da kuke koyewa yana sani, abin da kuke bayyanawa yana sani. Jama'a, duk yanda aka yi to yana sanin abin da kuke yi da abin da kuke aikatawa. Sai ya ce,
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Jama'a dai kun ji Allah ya hana annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, manzo mu annabi Muhammadu, daga irin wannan aiki, kuma manzon Allah bai yi ba. Wanda ayoyi nan gaba za su zo waɗanda Suka nuna cewa manzon Allah an zo masa da hukuncin da bai san kansa ba. Don haka malama sai suka ce shine sababin nuzulin saukan aya. In ji malamai fa ka tambaye ni aya. To sai Allah ya ce ha antum, to yanzu ku kuma ake magana da ku. Ku inna na yanzu manzon Allah ne kun ji yadda Allah ya yi da shi akan wannan hanya. Gashi nan jadaltum anhum haula'i, waɗannan ɗin kenan. Jadaltum anhum fil hayatid dunya, gashi an sami ku kuna tsaye kun yi ta jayayya anhum don ku kare marasa gaskiya fil hayatid dunya, a kotunan ku na rayuwar duniya. Wannan me yake kare ɓarawo yake, wannan me yake kare wanda ya kashe kai yake. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, kaje kotuna haka suke. Manzon Allah dai Allah ya cire shi daga wannan matsala. Sai yanzu ha antum ku innan haula'i ko waɗannan yanzu ku ake magana, gashi nan yanzu jadaltum anhu, kun yi tsaye kun yi jayayya kuna kare su fil hayati duniya, a irin hukuncen ku na rayuwar duniya. To ku sani idan kun yi wannan irin abu kun kare marasa gaskiya fa, kuna zaton kes ɗin ya mutu, za a tada kiran kiyama. To Allah ya ce in an zo kiyama an tada wannan kes don dama bai yi ba. To yanzu a gaban Allah yake cewa fa man yujadilullaha anhu, yanzu kuma wa zai je ya kare su a gabana yawmal qiyamati ko ranar kiyama, in na tsaye kiyama ne kuma na kafa kotu na, to waye kuma yanzu zai zo ya tsaya musu? Wanda in an kira barawo ko wani mai ha'inci ko wani wanda ya Allah wani abu ko wani wanda ya zalunci mutane, Allah zai musu kyar. Wani mai gajeren riga mai dogon abinan ta baya ya tashi ya ce Allah ni na zo a madadin su. Shine Allah yake nema a duniya dai gashi an yi ana tabbatarwa, amma ranar kiyama Allah ya ce man yujadilu Allah anhu, idan na kafa kotu na kira su kuma yanzu wa zai zo ya ja ija da ni don kare su? Amma ya kunu alaihim wakila, ko kuma waye zai kasance wakilin su? Domin anan duk laifin da kai sai ka gana maka je kotu, sai ka biya lauya ka kwanta a gida ko ana ce ina wane, sai wani wanda ba a sani ba ya tashi ce sani ne na zuwa madadinsa, sai a ci gaba da magana. To nan ma Allah yana neman mai yin irin wannan in kiyama ta ya kafa kotun. Kai mala, Allah ya san jama'a, ya san mutane, Allah ya san rayuwar duniya da Allah ka ji mala. Wannan fa ka san duk abin da ake kenan ko ba haka bane? Dan Allah ka ji yadda Allah ya kwatanta wannan abu. Na farko wa zai kasance lauyansu? Shine wakili. Na farko wa zai je ya yi tsaya gadan gadan gaban Allah ya ce a ƙyale su? Kun ji abin da Allah ke tambaya ɗan uwa musulmi. Wannan rana ai ba karama ba ce. Wa man yujadilu Allah an yawmal qiyamati amma yakunu alaihim wakila, ko kuma akwai wanda zai kasance wakilin su? Waɗanda duk Allah ya rizkin masu laifi ana magana wasu sai su ce Allah mun ka zo madadin su, su suna gida sun biya kuɗin su. Amsa la wa jawabu la, an san kenan babu yan uwa musulmi. Sai ya ce
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Kawai shi ne zai kwaci jama'a. Wa man ya'mal su'an ko wanda duk ya aikata mummunan aiki tun daga nan lafiya duniya, summa aw ya zalim nafsahu, ko ya je zalunci kansa, ya zalunci wani dan adam dan uwansa, ko ya je haɗa Allah da wani, laifuka dai ga sunan kashi kashi dan uwa musulmi. Summa daga bayan ya aikata wannan laifi a nan filin duniya, ya staghfirillah, ya je ta neman gafaran Allah, ya tuba mai sake ba. Allah ya ce to da ya neme shi gafaran nan, ya ji billah, Allah da kansa ya ce zai samu Allah gafuran, yana tsaye mai yawan gafara, sai dai in ba a tuban ba kawai. Ya ji billaha gafuran, zai samu Allah yana tsaye mai yawan gafara, rahiman mai tausayawa mai jin kayin bayinsa. Sai ya ce
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Wa man yakasib isman, duk wanda ya aikata wani laifi a nan gidan duniya, Allah na ba shi labari yake fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, yana ɓamɓaro wannan mummunan aikinsa a kansa ne in kiyama ta tsaya.
Yawa zai ɗauke masa? Duk wanda ya ɗauko kaya, na sani, yan uwa musulmi, duk wanda ya ɗauko kaya, gashi nan ana ta ɗauken nauyi, gashi nan daban-daban a filin kiyama, kowa da irin nauyinsa. Allah ya ce duk wanda ya zo da nauyin laifi daga nan duniya fa, to ya sani a kansa yake ɗauka wannan laifin nauyi, babu mai ɗauke masa. Ko ka ɗauko kana tafiya da kyar, wa in tad'u musqalatun ila himliha ko la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Mutum ya ɗauko kaya niki-niki, ya kira a ɗauke masa, to babu mai ɗauke masa, ko wanda ya kiran kuma ɗansa ne, ko wani wansa ko wani yayansa, ba zai ɗauke masa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan ma ka isma fa inna ma yaktubuhu ala nafsi wa kana Allahu aliman. Allah ya kasance ya san abin da bayi suke aikatawa. Menene? Hakima, kuma gwani ga tsara dokokinsa. Don Allah ku ji doka bayan ɗaya, kamar Allah ba ma kama ba, da shi ake zama a kotunan duniya ne. Yan uwa musulmi, ku ji yadda siffanta abubuwan nan malam, haka suke tafiya. Yana neman to shi kuma a duniyan da ya gani, a lahira an tada nasa kotun, shi ma hakan za a masa ko yaya za a yi? Sai ya ce,
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا، فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Wa man yakasib khati'atan, wanda ya aikata wasu laifuka, aw isman, ko wani zunubi, summa yarmi bihi, sannan sai ya ɗora ma wani. Aka je kotu aka ta murɗawa, wanda bai yin nan ba dai ƙarshe kotu ta ɗora masa wannan abu. An fi ƙarfinsa. Sai shi ne hukuncin da za a yi wa wancan ɗin sai aka masa kawai. To duk wanda ya yi irin wannan, faqad ihtamala buhtana, ya ɗauki uban ƙarya mai nauyi, a lahira ba a iya ɗaukan ta, ba a iya sauke ta. Wa isman, da wani irin babban laifi na zunubi, mubina, wanda yake mabayyani a fili. Shi ba ko a ransa ya san shi yayi, amma damar da Allah ya bashi a nan duniya ta sa an ɗora wani wanda aka fi ƙarfi. Wannan mutumin hankalinsa har ya mutu ba zai kwanta ba. Ya komai ƙeƙashewar zuciyarsa, wannan abu in ya tuna shi, har su game da Allah haka zai riƙa tuna shi. Dan da suka game aka yi karara, to sai a tada ke. To a lahiran ma haka za a yi. Ɗan uwa musulmi, kun ji fa yadda Allah yake faɗa mana. Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, ya ɗauki uban ƙarya da babban laifi mubina wanda yake mabayyani. Yan uwa musulmi, to sai ya ce,
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك، لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Wannan aya da muka fassara ita ce maluma suka faɗa. Wa man yakasib ithman khati'atan aw ithman ko thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Suka ce sababin nuzulinta, wato wani musulmi ne sai ya sata. Da ya yi satan nan sai ɗora wani Bayahudi. Aka zo aka yi ta rigima a gaban manzon Allah, har manzon Allah ya ce Bayahude nan ba shi ya satan nan ba. Ayin, musulmin nan ba shi ya satan nan ba. Jama'a kun ji abin da ba kaka tambaye ni aya ba. Yawwa, barakallahu, yawwa. Manzon Allah sai ya ce a'a, musulmin nan ba shi ya satan nan ba. To musulmin aka ce mai zaƙin baki ne. Mil, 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 har annabi ya karkata zuwa gare shi, ya ce masa, kai, wannan ba shi ya satan nan ba. Wannan Bayahude nan shi ya satan nan. Maza maza sai Allah ya faɗa da wannan aya. Wa man yakasib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Shi ma annabi aka ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka. Kai ma ba don falalan Allah da yayi a kanka da rahama ba, da wasu yankin mutanen da suke ƙarƙashin ka da sun yi niyyar halakar da kai. Ka tsaya a bayan rashin gaskiya. Jama'a, wannan bayan nasu bai yi munasaba da wannan ba? To kaga haka suke. Don haka wannan ayar ne na ba ku labari, aka ce da nan da nan ayar ta sauko, wanda duk ya yi wannan barna Sannan ya ɗora wani wanda ba shi yayi ba, wanda ya ɗauki uban ƙarya da laifi babba ya tafi da shi lafiya. Kai kuma ya Rasulullahi, ba don faralan Allah da rahmar ka ba, la hamma qa'ifatun minhum yudilluka, da wasu yankin jama'a daga cikin su, inda kana bi irin maganar sunan, an yudilluka, da sun ɓadda kai. Kun ji ayoyin da maluman suka faɗa, in ji Allah, in ji maluma, an yudilluka. Allah ya ce wa ma yudilluna, ko ba kowa suke batarwa da irin wannan rashin gaskiyar nasu ba, ko da ba su da gaskiya sun zo an ba su gaskiya a haƙiƙani a fili, amma in kiyama ta yi za a tada kirki. Don haka ma yudilluna illa anfusahum, kan suke batarwa ya Rasulullahi. Domin duk alƙalin da ka kawo masa hukuncin da bai sani ba, shi akan abun da ya bayyana gare shi zai aiki. Yasa ta alƙalan duniya na haka suke tafiya, sai dai in waɗanda za a je a keɓe su a gansu ne da sanin su, a yi ciniki da su, su zo su baka gaskiya. To wannan su ma akwai irin su, ko ba haka ba? Akwai kuma bayan Allah wanda sai abun da gaskiya, ga mai gaskiya ga mara gaskiya, masu jayayya nan in wani ya fi zaƙin baki, alƙali ya gamsu, bai san can ƙasa ba, ya yanke hukunci, to Allah bai cika kama mutane akan wannan ba. Don haka suna hukunci da abun da ya bayyana gare su. Yan uwa musulmi, yanzu Alhaji Sa'adu ciyaman jiya yake ban labari, ya ji a wani gidan rediyo wani program ne, Inda Naka ko Inda Naka, Inda Ranka sunan abun kenan ko? Gidan rediyo ne Inda Ranka ko shirin ne Inda Ranka.
Yau za ga abin mamaki.
To gaskiya ne. To lallai an yi abun mamaki a garin Kano, kila wasu sun ji. A Inda Ranka ɗin nan, program na Inda Ranka, to wasu yara suka je suka zalunci wata mata, mummunan zalunci. Aka je aka kama su, aka kai su Kano, ai aka kai su kotu. Da aka kai su kotu, aka tsaya kai da fata, suka ce ba su ba ne. Abu sai kai ga rantsuwa. Aka ce su rantse da Qur'ani ba su yi wannan abun ba. Suka je ku suka ɗauki gizago. A bai san na gida ba ai. Yanzu zai kai kare hannun kan yi tata. Suka je kowannen su yi alwala, ya tsakiyar jama'a ya rantse.
Aka yi sallar lami.
Da aka yi sallar, aka salati, aka ba su wuri suka wuce. To ɗaya ɗaya sai ne yaro ya fita ne ko?
A yana ya yi sallah.
Na gan shi yana sallah, a shi yanzu aka kawo magana. Eh, ɗaya ana tafiya kwana nawa ne ko sai kawai a tsakiyar mutane sai yanke jiki, sai ya faɗi, shi a nan ya mutu. Ɗaya kuma sai wani ciwo ya kullo masa a gefe, ya fara kamar kuraje. Duk inda aka shafa magani sai ya zo ganye. Duk inda kai shi ma dai ƙarshe ya mutu. A kwanakin da suka yi wannan abu a Kano aka yi, a gidan rediyon nan aka faɗa. Kun ga yadda abubuwa suke tafiya. Don haka hukunci yasa Allah ya ce idan kun je kotu, wato ku zamo shuhada lillahi bil qist. Sai Allah ya ce walau ala anfusikum, domin ko da kanku ne to ku yadda sai a hukunta ku hukuncin da ya dace, ku gama hukuncin ku ya fi muku sauƙi akan ku tafi. Har ya ce alul walidaini ko wal aqrabina, eh, ko da uwayen ku ne to ku tsaya ku faɗi gaskiya a kansu, ko yayun ku ko kanne ko ƴan uwa dangi, in dai ba su da gaskiya ku tsaya ku faɗi gaskiya. In ku kun san su da gaskiya to ku tsaya ku faɗi cewa suna da gaskiya a wajen shaidan ku. Kai walau ala anfusikum, ko da naku ne na kan kuma laifi ku amsa. Ai kaga kotu ko kotunan duniya na in ka amsa sai a ce to baka wahada kotu ba, ya bari a baka sauƙi, shi shekara kaza za a baka, sai a rage biyu ko uku, a ce saboda baka wahada kotu ba ko wanda kuma ya wahada kotu daga ba aka gane rashin gaskiyarsa, to ana masa horo mai tsanani shi wannan ko anan kotunan namu. Jama'a, Allah ya gafarta mana. Don haka yadda menene wa ma bazunaka min shay wa anzala Allahu alayka alkitaba, ko Allah ya saukar maka da littafin nan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani takidi ne daga wa anzala ilayka alkitaba. Sai ce wa allamaka, manzon Allah ka Wal hikmata, da dokokin da yake cikin Qur'ani, ayi kaza a bar kaza, wanda yayi kaza a masa kaza, su ne ake kiransu al hikmata. Wa allamaka, kuma Allah ya karantar da kai, ya sanar da kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma lam takun, abin da baka kasance da can ta'alam kana sane da shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Kai kanka baka san abin ba, balle mutanen ka wanda sai an gaya maka gaya musu, min qabli hadal inzali, kafin saukar da wannan alqur'ani ya rasulullahi. Sai ya ce wa kana fadlullahi alayka azima. Kar Annabi Muhammadu, falalan Allah ya kasance mai girma a kanka. Allah yana son ka, Allah ya zaɓe ka ya rasulullahi. Sai ya ce
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah dai ya dawo a kan rayuwar mu ta duniya, ya ce la khaira, babu alheri sam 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 sam, la nafiyatul jinsi kenan. La khaira, babu alheri sam sam, fi kasiri, cikin dewa, min najawahum, daga mitin da suke yi a rayuwar duniya. Sam sam babu alheri da yawa daga cikin mitin ɗinsu da suke shi ne ganawa. Sai Allah ya kawo istisna'i, illa man amara bi sadaqatin, ko sai wani mitin da suka ya zauna yayi umurni da ayi sadaka a taimaka, au ma'arufin, ko mitin da ya zauna yayi umurni a tabbatar da aikin alheri, au islahin bainan nasi, ko mitin da ya zauna don gyara tsakanin mutane sun samu saɓani. Jama'a, mitin guda uku ne, kuma in ka duba daga farko har ƙarshe mitin ya ƙare. Yau wani mitin zai wuce wannan kuma? A cikin rayuwar duniya take, a cikin aljanna take. Yan uwa musulmi, har Allah ya ce wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillahi, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan mitunan guda uku da Allah ya zaɓa mana, kuma ibtigha'a mardatillahi, yayi ne don neman yardan Allah, wai don neman abiya shi kiyama. Allah ya ce fa sawfa, da sannu, nu'tihi, za mu ba shi ajaran, lada, aziman, wanda yake ai jannatan azima. Eh, Allah dama ladan sa gina aljanna, ba kuɗi ya tara da ya ce to kai aikin ka ya kai 50,000 ba. Aljanna babba za a ba shi in kiyama ta yi. Allah ka sada mu a ciki. Sai ya ce
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Wannan aya ita ma maluma su mana bayanai da dama akan ta, ɗan uwa musulmi. Abin da ya sa muke tsayawa kan bayanin malamai wani lokaci mai ta yin sa din yana da ɗan amfani ta wani gefe, ɗan uwa musulmi. Don haka wannan maluma sun yi amfani da ita wannan aya, sun yi maganganu da dama a kanta. Sun ce wa man yushaqiqir rasula, wanda duk ke saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, min ba'd ma tabayyana lahu al-huda, bayan shiriya ta bayyana gare shi zai saba wa manzon Allah, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma yabi hanya ba ta musulmi ba. Wanda ya saba wa manzon Allah kan ai ya kama hanya ba ta musulmi ba, domin dai musulmi ya zai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? To a kan hanyar wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai suka ce wanda ya saba wa malaman farko. Bayanin su suka yi akan wannan ayar kenan. Domin shine sabilil mu'minina, wanda ya saba kamar a immatu arba'a ɗin nan, wato duk wanda ya saba musu ya bi hanya ba ta musulmi ba. To kuma da aka bincika sai aka samu dukkan su ba wanda ya daidaita kan dan uwansa, su ma sun samu saɓani. Saɓani ma har ya kai su ana tuhuman har ba Shafi'i ya juzu an yi salli khalfal Maliki, ko kuwa ba Maliki ya halatta ya yi sallah khalfal Shafi'i. Wannan littattafai sun rubuta ya halatta ba Maliki ya yi sallah a bayan limami ba Shafi'i.
Akwai saɓani da ya fi wannan a duniya ma gaba ɗaya? Ku je littattafai ga sunan a rubuce an cika. Kaga ashe kenan ɗan uwa musulmi, saɓani su suka an yi saɓani kafin a bi mutane. Har ma suka zo suka ce ai ikhtilaful ummati, saɓanin mutane, suka ce rahmatul rahama ne. To kaga fassaran waccan ayar duk tafsiri ya suka fassara. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya saba wa wa'annan maluma, shine ghayra sabilil mu'minina. Ashe sabilil mu'minina musulunci ne, sabilil mu'minina alqur'ani ne. Don Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Abu biyu ne Allah ya kira shi huda a cikin alqur'ani. In ka kawo na uku, to sai dai gwada hanya inda ake cewa binan wa hadainahu najdain. Kaga shi ma akwai ɗaya na shari'a ko akwai kuma na nuna cewa wannan hanyar ba mai kyau ba. An gane? To don haka ashe duk inda ka samu huda, wato alqur'ani ne da musulunci. Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, ya kira shi hudan lil muttaqin. Allah ya zo ya ce masa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ya zo ya kira shi allazina kafaru wa kadzabu bi menene sura Muhammadin nan, allazina kafaru, sura Muhammadin ya farkon ta ne ma ya ɗauka, innal ladina amanu wa amilus salihati, ya farkon sura Muhammadin, allazina kafaru saddu an sabilillahi adalla a'malahum والذين آمنوا وآمنوا بما نزل وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وهديهم وأصلح بالهم. Nan kuma kira shi alhaq Qur'ani. Don haka duk inda ka samu huda, sannan yake huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Ayoyin kamar guda biyu sun kawo irin wannan. Don haka in ka samu alhuda, alqur'ani. Don haka wa yattabi wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, wanda ya saba wa manzon Allah bayan Qur'ani ya bayyana gare shi, yana hannunsa. Wanda ya saba ma alqur'ani min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan musulunci ya bayyana gare shi a matsayin sa na musulmi, to kaga in ya saba wa manzon Allah ya zama mutumin banza. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma ya zo ya bi hanya ba hanyar mu'minai ba. Hanyar mu'minai ba sa saba wa annabi. To shi da hanyar mu'minai da hanyar manzon Allah daban-daban ne? A inda ka saba wa manzon Allah, ka saba sauran mu'minai masu bin manzon Allah. Don haka wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, to duk wanda ya kama mummunar hanya irin wannan, nuwallihi, za mu ingiza shi ma tawalla, a inda ya tasamma, domin wutan jahannama ce a gabansa. Wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama hanyar shiga wutan jahannama. Allah yake nuwallihi, za mu ingiza shi ma tawalla, a inda ya tasamma, wa nuslihi jahannama, mu shigar da shi wutan jahannama. Allah ya ce wa sa'at masira, makoma ta yi muni a kiran kiyama mutum ya koma wutan jahannama. Sai ya ce
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Wannan ma takidi ce, ina jin akwai wanda ta gabata kafin ita ko? Wannan ta biyu ne, takidi ce, bayani kuma ya gabata akan wancan inna Allah la yaghfiru da farko. Inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa in an yi tarayya da shi, aka je da tarayya ne ranar kiyama, in ya tada hisabi baya yafe wa wanda ya masa shirka. Wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta koma bayan haka, liman yasha'u, ga wanda ya ga daman an ya gafiruhu, ya gafarta masa. An zaro ayoyi da suka fassara wannan aya, suka yi tafsilin ta jama'a, haka ne ko? An yi maganar riba, dawwama a wuta. An yi maganar kisan kai, dawwama a wuta. An yi suratul Nur, a laifukan da Allah ya jera, dawwama ne a wuta illa man taba. Don haka ƙarshe har ya zo ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna ko, in kun nisanci manyan kaba'ire da aka hana ku, za mu kankare muku, nukaffir ankum sayyi'atikum, mu kankare muku ƙananan ku. Har muka je wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi ko wal fawahisha, muka ce illa lamama, su lamaman nan inna rabbaka wasi'ul maghfirati. Ba su kai shirka ba, ba su kai cin riba ba, Ba su kai kisan kai ba, ba su kai ga su nan dai, ba su kai dukiyar maraya ba. Duk Allah ya ware su tafsilan li hadhihi al-aya, ya ware su dalla dalla don kar ka ce waɗannan duka duna zalika shirki ne. Kai ga danganan ka ce kai bari ka yi su ma in ka je zaka shiga aljanna, tunda an ce ma duna zalika. A Allah ya yi tafsiri, sai a bi tafsiri na aga wani laifi ne Allah ya ware tare da wannan aya, duk da haka in an je za a shiga wuta a dawwama, to sai ka guji wannan abu. Allah ya yi tafsirin ta. Don haka la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billahi, duk wanda yake tarayya da Allah, to faqad dhalla dalalan ba'ida. Wannan mutum ya bace daga hanya kuma bata mafi nisa, yan uwa musulmi. Sai ya ce
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
In yad'una, in bi ma'ana ma manfiya ce, ai ma yad'una ba abin da suke bautawa, suke kiraya, suke dogara gare shi, illa inasa, sai dai gumaka. Ko gidan gumaka Allah ya tattara ya kira su mata, illa inasa, sai dai gumaka. Domin duk lamirin gumaka daga Bakara har Nasi kuma ce Allah yake kawo. Don haka sai mai da su mata a dunkule a nan gaba ɗaya. Ba abin da suke bautawa su mushrikai illa inasa, sai gumaka. Wa in yad'una, kuma ba abin da suke bautawa illa shaytanan marida, sai shaytan mai tsaurin kai, shi suke bi. Don haka wannan in sun je kiyama tare da Allah, matsalar ba ta yi kyau ba. Allah Ubangiji ya kare mu. Yace
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Shi ko shaytan, in ba su sani ba masu bin sa su sani yanzu, la'anahu Allah, ai abadahu Allah an rahmatihi. In ba su sani ba su sani, Allah ya nesanta shi daga rahmarsa, ba shi ba rahmar Allah, shine la'anahu Allah. Bayan Allah ya la'ance shi, ya tabbatar masa har abada ba zai shiga rahamansa ba. Wa qala, sai ya ce, la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa. Ni kuma alƙawarin da na maka ya Allah, ku ji shaytan, sai na riƙi rabon da ka farlanta musu, ka ce duk wanda ya aikata zai shiga aljanna, ya ce ni kuma sai na kange su, ni kuma zan ba su su yi ba. Jama'a kun ji yadda faɗin da ake ciki. Duk abin da kake su shiga, su yi su shiga aljanna, ni kuma na maka alƙawari sai na kange su. Jama'a kun ji nasibu mafruḍa. Farko ya ce wa Allah, wala udillan
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Na'am.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya ce wa Allah, wala udillannahum, lalle sai na ɓadda bayin naka ni kuma. Jama'a kun ji alƙawarin da ya yi wa Allah. Wala umanniyannahum ko, lalle sai na cusa musu burin da ba za su samu daman su maka naka aikin ba. Allah ku ji mugun tanadi ne shaitan. Wala umanniyannahum, sai na sa musu burin da ba za su samu ɗan lokacin da za su maka naka ba. Jama'a kun ji. Wala amurannahum, ba kai kana umurtan su yi aikin alheri ma'rufi ba, to ni ma zan riƙa umurtan su kasu. Jama'a kun ji. Ƙarshen tafsirin wannan aya cikin Suratul A'rafi, kowa je zai same shi inda suka yi da Allah gaba da gaba. Wala amurannahum, zan riƙa umurtan su, kana umurtan su, ni kuma ina umurtan su.
Gashi da ƙarfi.
A shedan sai dai bai da hujja. Yi sai amma duk da haka na kira ku ban da hujja kuka bi ni. Illa an da'awtukum fastajabtum li ko. To yau dai a gaban Allah fala talumuni, kar wanda ya dai zarge ni. Wa lumu anfusakum, ku zargi kanku da kanku. Aya ta nawa na kira ku da shi? Ko da ya ce ba hujja da na ba ku, kun dai bi ni ne kawai. Don haka wala amurannahum, kuma za su zo, fala yughayyirunna khalqa, fala yubattikunna adana al-an'ami ko, ta hanyar dabbobi da ka azurta su da shi, sai na musu hanyar da za su shiga wuta da shi. Su canfa wannan, su ce in wannan ma babu ita a cikin garkin, garkin ya lalace. Jama'a ana yi ko ba a yi? Sai fala yubattikunna adana al-an'ami. Wala menene? Wala amurannahum, kuma zan riƙa umurtan su, Fala yughayyirunna khalqallahi, fala yughayyirunna dinallahi. Addinin da ka tsora su akai tas zan ɗauke su su koma ba addinin ka suke yi ba, nawa suke yi. Jama'a, kun ji shaitan. Shaitan ga shi nan ba yana ga ta ko ina kuwa. Fala yughayyirunna khalqallahi. Kaga dai da Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa ko fitratallahi allati fatara an-nasa alayha la tabdila li khalqillah. To addinin ba zai canzu ba, amma zan ɗauke su cancan daga addinin suke maka su dawo suna min nawa. Shi ka addinin Allah yana nan. Kaji fala yughayyirunna khalqallah. Wasu ka ce a fala yughayyirunna khalqallah, za su riƙa canza halittar mutane, halittar Allah za su riƙa canza shi. To gashi nan dai gari ga turawa ma wannan abun ma sai ka same shi. Haka ne ko ba haka ba? Ga su nan iri iri, kaza kaza, wannan ai kaza, wannan ai kaza, wannan ai kaza, ko ta hanyar cikuna, ko ba haka ba? Ko ai barbaran waye da waye a ɗebo minan mani nasu a zuwa haɗa ne ta ko ina dai gashi nan ana yi ai.
Har matan roba suna yi.
Eh?
Matan roba.
Har matan roba suna yi.
Eh.
To kaji dai abubuwa dai ga su nan in ka shiga daga wanda da wanda ya halatta da wanda bai halatta duk suna yi. To gashi nan dai abubuwa dai sai abin da hali yayi. Ɗan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin shi dan ko da kowane iri. Wala yughayyiruna khalqallah. Allah ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliya, duk wanda ya riki shaytan abokin soyayya, masoyinsa, kai wannan mutumin fa min dunillahi, kuma ya bar Allah, to fa qad khasira khusrana mubina. Wannan yayi hasara kuma khusranan maf'ulul mutlaq, wata irin hasara mubina mabayyani a duniya da lahira. Sai ya ce
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Shaitan haka yake bin halittar mutanen nan na Allah, ya iduhum, yana musu alkawari na ƙarya, ya iduhum, yana musu alkawara iri-iri amma na ƙarya ne. Wa ma ya iduhum shaytanu wa yumannihim, kuma yana cusa musu buri, buri mara kyau ma. Allah ya ce wa ma ya iduhum shaytanu, ba abunda shaytan yake musu wato alkawari illa gurura, sai dai rudi. Sai ƙwarai da gaske, domin kaga yadda take kwashewa a lahira. Eh, in an je gaban Allah sai an yanke hukunci, za a tafi wuta. Shaitan ne yake da daman da zai ɗaga hannu ya ce Allah a tsaya, yana da magana. Allah ya ba shi dama kuma. A je suratu Ibrahim ne ko wata sura ce? Suratu Ibrahim ko? Allah ya ba shi dama zai yi magana a mimbar ɗan wuta. Ya ce musu wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru. Kaji, sai ma Allah ya gama hukunci tukunna, sai ya ce yana da magana kuma a ba shi dama. Ya ce inna Allah wa'adakum. Kun manta yanzu an tambayi kowa ya ce shaitan ne ya ɓadda shi. Kun manta inna Allah wa'adakum, Allah ya muku alƙawari duk wanda amanu wa amilu salihati Allah ya masa alƙawarin aljanna. Shine alƙawarin da shaitan zai bayani. Bayan Allah ya muku wannan alƙawari wa wa'adtukum ko wa'adal haqqi, kuma ya kawo ulu mutala akan na Allah ya ce wa'adal haqqi, alƙawari ko na gaskiya. Dan ya san inna Allah la yukhliful to duk abin da shaitan ya faɗa gaban Allah lamma bayan an gama hukunci shari'ar Allah yake wannan jawabi. Yasa aka tsere ta mutu biyu zai musu jawabi. Inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum, sai da Allah ya muku wannan alƙawari ni kuma na zo na muku nawa. Fa akhlaftukum, kuma na saba ku don ba da abin da zan ba ku. Jama'a kun ji dai shaitan ne. Shi ne ake kiransa ya kai su ya mi ya kai su ya baro kenan duk wanda ya bi shaitan. A gaban Allah fa ba dawowa. Fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultani, kuma sadda na zo yi muku alƙawari ban ce qala Allah, Allah ya ce kaza ko ga ayan shaitan ta karanta kaza ba. Illa an da autukum, da baki kurun na zo na kira ku, kuma fastajabtum li, kuka ansa mini. Ah, to ai harkokin shaitan daɗi da su malam. Ina kiran ku ba aya ba hadisi in ji maluma, sai kuka ansa min kawai. Fastajabtum li, yau ina gaya muku ɗan wuta in ji shaitan. Fala talumuni, kar ku yadda ku zarge ni. Wa lumu anfusakum, ku zargi kawunan ku. Ma ana bi musrikhikum, yau ban iya ceton ku. Wa ma antum bi musrikhiya, kuma ku ba za ku iya ceto na ba.
Jama'a, an yi zubar gado ko ba yi ba? An yi mutuwar kasko ta Hausa ko ba a yi ba? Kun ji abin da ake a gaban Allah. Eh, fasta da kuma ne inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Yace ko kuma matsayin nan nawa ni ba isa hada ni da Allah ba, ba abin da ya dame da shirkan da kuka ayi da Allah kuka ce ne muke a duniya. Da Allah ku inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, kafin mu zo lahiran nan duk shirkan da kuka yi kuka ce ni da Allah daidai ne, Allah na umurni ni ma ina umurni kuka dinawa, ya ce na kafurta da shi, ba ruwa na da shi. Jama'a da kun ji da hasarar da aka samu ne. Eh, ya ce inna zalimina ko kai bari in gaya muku duk azzalumai da na kira su suka bi ni, in ji shaytan, ba da hujja ba suka bi ni nan, lahum suna da azaba mai radadi, sai ku yi haƙuri kawai. Eh, daga nan sai ya shige dubi. To ya za a yi? Jama'a, kun ji abin da fa shaytan yake. Don haka wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna adana al-an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Allah ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubina. Ya'idukum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Yace
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Kun ji musiba. Ula'ika, irin taron wa'annan ne, wa'ancan da suka bi shaitan, shaitan ya wannan magana da su dai, ma'awahum jahannam, babu makawa makoman su wutan jahannama ne. Wala yajiduna anha mahisan, kuma ba su samun mabauɗa daga wannan wuta. A ce bari a ɗan bauɗe ta wani malja, wani mashiga a kare daga wannan wuta, ba a shige ta ba. Allah ce ba sa samu. Yau ina za a fake? Yau ina ta ina za a ɓuya mata? Babu. Yan uwa musulmi, sai ce mana
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
Yace wallazina amanu wa amilus salihati. To jama'a, ga kishiyan wa'annan waɗanda kuma suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai da Allah ya tsara kowa ya san su. Allah ce yudkhiluhum ko da sannu Allah da kansa, ai sayudkhiluhumullahu kenan. Kaji masu aljanna, da sannu Allah zai shigar da su jannatin, gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. Wato ƙoramun nan so su Muhammadu ya ƙirga su guda huɗu masu kyau. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, suna madawwama a cikin gidaddajin aljannan Allah ce har abada. Wannan abun kar ku shakka, wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah ne tabbatacce na gaskiya, wanda duk ya haka Allah ya masa alƙawari, kuma alƙawarin sai da ya zo ya daure shi ya ce haqqan na gaskiya. Yo ko Allah bai faɗi haka ba, alƙawarin sa gaskiya ne, amma bayan ya ce wa'adallahi sai ya sake cewa haqqan. Yan uwa musulmi, to yanzu wannan magana akwai masu shakkanta? To in akwai ma, wa man asdaqu minallahi qila, wa yafi Allah gaskiyar zance? Har da wani zai tsaya ya shakkanta. Wannan ba ta da shakka, kawai rashin yin ta rashin mutuwa, rashin yin ta rashin hisabi kawai. Amma da an yi mutu an yi hisabi, wannan magana za ta tabbata in ji Allah. Sai yake ba lokaci yayi, ba zai mu tsaya nan ai. Jama'ar musulmi, a wannan muka fassara cikin kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai Allah ya tara mu a cikin ladan ni da ku, kuma ya ba mu ikon aiki da wannan ayoyi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu Najeriya lafiya. Ka sauko da walwala, ka sauko da kasuwanci, ka warware mana matsalolin nan ya Allah. Allah ka zaunar da wannan jihohin namu na Najeriya dukan su lafiya. Ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah, duk marasa lafiya a jikinsu ne ko a iyaye ko kuma a ɗan uwa ko kuma dai a ƴaƴa ko a iyalai, jama'a ana asibiti ne a kwance ko muna tafiya da shi a tsaye, Allah ka ba mu lafiya, ka yaye mana wannan cututtuka, ka yaye mana wannan cututtuka. Duk wanda ke neman biyan bukatarsa na alkhairi wajen Ubangiji mu subhanahu wa ta'ala, kowane iri ne, Allah Ubangiji ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka yi mana. Babu mai yi mana sai kai Allah. Ka mana albarka alqur'ani. Allah ka samu gama lafiya, Allah ka kara mana buɗi albarka alqur'ani.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.